Wannan ƙaramar hukuma ta Dawakin Tofa a jihar Kano ta Najeriya, a wannan babbar munasaba ta sanin ƙadari na Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin ƙara soyayya a gare shi da kuma biyayya. Na samu malamai da dama a wannan guri, kuma an yi mana isayi, an bani minti 10, kuma a cikin minti 10 ma na ci minti 2. Yanzu zan ajiye in Allah yadda 10:20 kenan. Na fara da minti 10, zan yi minti 10 insha Allah. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hakika wannan babban makaranta da muke cikinta muke kara kaira daga nan har zuwa wata Ramadan, muna da lissafe-lissafen maulidai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jan hankali ga al'umma, duk da yake shi maulidi kullum ko ɗan maulidi mu ya kamata mu rinka samun nutsuwa. Babban abin da za mu samu ci gaban maulidi, mu samu nutsuwa idan ulama za su gaya mana tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da matsayi na Annabi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ɗan saƙo daga Allah, wadda bawa babu inda zai zagaya ya sami yardar Allah, Allah ya karɓe shi, sai ya bi ta hannun Annabi. Shi ya sa ya sanya sunan Annabi tare da shi nasa, shi Allah ɗin, don mutum zai shiga musulunci, abin da zai faɗa, ko da ya yi shekara da shekaru yana kafirci, shi mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa sunan manzon Allah da nasa a wajen kalmar shahada. Haka nan a wajen tahiyya ta sallah, Allah ya haɗa sunan manzon Allah da nasa: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ka kirawo sunan manzon Allah idan ka yi sallah, sannan Allah zai karɓi sallah ɗin. Haka nan a huɗuba, duk lokacin da aka zo huɗuba, in an ambaci sunan Allah, sai an ambaci sunan manzon Allah. Haka a wajen yarda, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allah da manzon Allah shine ya fi cancanta a nemi yardarsa. Nassin nan, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah yana faɗa wa munafukai waɗanda suke so su raba tsakanin Allah da manzon Allah. Allah ya ce Allah da manzon Allah shi ya fi cancanta ku nemi yardarsa, yardarwa yardar manzon Allah. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a haƙƙin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekarar da aka zo sulhul Hudaybiyya, sahabbai sun yi cappa da Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin wannan bishiya. A'a, ai wanda aka yi alfarmar ya bani minti 10 aka bayar, ba na saba alƙawari. Afuwa, afuwa, za a yi minti 10 na za a yi min afuwa, saboda ai shi wanda ya riga ni. To shi kenan, to sai a yi a gaya masa yawa, saboda ni ɗan ka'ida ne wallahi. In minti 1 aka ce, minti 1 zan yi. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suke hannu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka yi hannu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba makawa, innama ya kawo adatul hasri. Malaman Larabci, malaman nahawu, inda suka ga innama suna nufin wato abin da Larabci yake nufi babu ƙari babu ragi, abin haka yake babu tantama. Allah ya ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗanda suka yi taffa da kai ya Rasulullah, kaɗai dai babu ƙari babu ragi, ya Rasulullahi, sun yi cappa Da Allah ne, yadullahi fawqa aydihim. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake nuna mana kadari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wato habibu ilahi al'arsh, masoyin ubangijin al'arsh. Idan aka ce habibu, daga muhabba ne, soyayya. Annabi Ibrahim da matsayinsa da darajarsa sunansa Khalilullahi. Annabi Musa da matsayinsa da darajarsa sunansa Kalimullah. Annabi Isa da matsayinsa da darajarsa sunansa Ruhullah, kalimatullah alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Allah tabaraka wa ta'ala yake nuna mana bambancin Muhammadu Habibullah tsakaninsa da Khalilullah. Annabi Ibrahim Khalilullah, za mu ji a cikin Alkur'ani abinda Allah yake faɗa, abinda Annabi Ibrahim yake cewa: "Wallazi atma'u an yaghfira li", shi Allah nan da nake sa rai yayi gafara a gare ni. Shi Annabi Ibrahim haƙƙinsa ya sa rai Allah ya gafarta masa, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa tuntuna an gafarta masa. Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya ce ne muka yi maka fatahi bayyananne, mutlaqin fatahi, inna fatahna laka fatahan mubina. Menene illa haka? Sai Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, saboda Allah ya gafarta maka dukkan tarko aula in kayi. Annabi bai taɓa saba wa Allah ba. Man zallazi ma sa'a qad wa wallahu sana faqad alaihi Jibril habad bi kulli nurin mu'tali. Kamar yadda Baddu bin Sihir yake cewa a duniya farkonta da ƙarshenta wane ne bai taɓa saba wa Allah ba? Man zallazi ma sa'a qad, waye bai taɓa saba wa Allah ba da ɗai? Wa man lahu husna faqad, wane ne wanda aikinsa dukkan ta husna ce, kyawawa ne? Alaihi Jibril habad, shine wanda mala'ika Jibril ya dinga kai kawo zuwa gare shi. Wannan shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Alqur'ani ya faɗa: li gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kuma yace wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Kaga bambanci kenan tufar tsakanin Habibullah da Khalilullah, tare da girman Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim a haƙƙinsa Khalilullah, abin da yake cewa: "Inni zahibun ila rabbi", ni mai tafiya ne zuwa ga Ubangiji na, sayahdini, da sannu Ubangijin nawa zai shirye ni. Kaga Annabi Ibrahim tafiya ya da kansa, amma haƙƙin Muhammadu Habibullah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir." Sarki ya tabbata ga Allah subhana. Shehu Malam Tijjani bin Usman, Allah ya ƙara yarda gare shi, shugaban masu tafsiri a nan Kano, ba a yi wani mai tafsiri irin Shehu Malam Tijjani ba har yanzu, yake cewa a wannan sura da ya zo tafsiri, yake cewa: "Subhanallazi asra bi abdihi." Tunda kaji Allah ya ce tsarki ya tabbata da wanda ya tafiyar dare da bawansa. In an ce al'abdu da ka'idar Larabci, abin da ya tattaro ruhi da jasadi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan babbar mu'jiza da Allah ya ba Annabi ta Isra'i da Miraji, da jikin Annabi aka yi Isra'i kuma da ruhinsa, ba wai da ruhi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah da idansa. Shi manzon Allah ya ga Allah kiri da mazo, amma duk wani annabi ba manzon Allah ba, babu wanda ya ga Allah. Abdullahi dan Abbas haka ya tabbatar, wannan hibrul umma wanda manzon Allah yake masa addu'a: "Allahumma allimhu ta'wila wa faqihuhu fi dini." Allah ka sanar da Abdullahi dan Abbas sanin Alqur'ani, ka bashi fahimta a cikin addini.
To Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ya ga Allah. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim sahibul lokaci sahibul faidati yake cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullin siwa hadha wara'a wara'i. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah tabbashi, kuma da idan manzon Allah Allah ya ga Allah, manzon Allah ya ga Allah, kuma da jikinsa shi manzon Allah. Wa kullin siwa hadha, duk wani annabin da ba manzon Allah ba, Annabi Muhammadu, wara'a wara'i, yana bayan baya. Annabi Musa da matsayinsa ta yi rabbi arini anzur ilayka, ya Ubangiji a ɗan lamunce min in kallo gare ka mana. Sai Allah ya ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba, kana Musa ina Allah, a ce ka ganni, wannan abu ne impossible, ba zai yi ba. Walakin anzur ila aljabali, sai dai kai duba zuwa dutse, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, idan ne tajalli a dutse zaka ganni. Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Allah ya tajalli a wannan dutse, Allah sai ya sanya dutse ya bindige, Annabi Musa ya faɗi ya suma. Lokacin da ya farko shi, Ubangiji na tuba zuwa gare ka, ni ne farkon mai sallamawa. To ka ji bambanci tsakanin Habibullah da Khalilullah. Annabi Ibrahim da haƙƙinsa na Khalilullah yana cewa Allah ka tsarkake iyalaina, Allah ka tsarkake ni da ni da zuri'ata, kan mu bauta gumaka. Amma haƙƙin Muhammadu Rasulullah Habibullah, Allah ya ce inna ma yuridullahu li yudhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Nan ma adatul hasari Allah ya kawo kadai dai Allah yana nufin ku, ku iyalan gidan manzon Allah, ya tsarkake ku, ya tafiyar da datti da gare ku. Waɗannan iyalai na gidan Annabi sun haɗa da sharifai su sai da Fatima, Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, wanda yake Annabi abinda za mu ba Annabi sallallahu alaihi wasallama mu biya shi, mu so iyalan gidansa. Wallahi asalukum alayhi ajran illa al-mawaddatu fil qurba. To Allah ya ce kadai dai yana nufin ya tsarkake su ne, ya tafiyar da datti daga gare su. Haka Annabi Musa alaihi salam, idan ka ɗauko shi kalimullah mai kujera ta uku, za ka ga wanda yake roƙon Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Abin da yake roƙa anan, ya Ubangiji ka yaye kirjina. Amma Muhammadu Rasulullahi wuce nan, Habibullahi, abin da Allah ya ce alam nasharaha laka sadaraka, ai an gama ya Rasulullahi. To wannan makaranta ta maulidi abin da take so ta nuna mana kenan, Annabi na daban ne. Muhammadun bashar la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Shi Annabi Muhammadu mutum ne ba irin mutane ba, bari dai diamond ne a cikin bakaken duwatsu. To Annabi na daban ne, shi sa hatta matansa Allah sai ya ce da matan Annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala taghdana bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Ya ku matan manzon Allah, ba daidai kuke da sauran mata ba, daban kuke idan takaitun an kun ji tsoron Allah, kuma sun ji tsoron Allah, saboda surar daman ta ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah wa la tutil kafirin wal munafiqin. Haka Allah ya faɗa haƙƙin manzon Allah. Mu ma al'umman manzon Allah, Allah ya zaɓe mu, yace da mu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wannan tarurruka da muke yana daga cikin amsa kira da Allah ya gaya mana mu al'umman manzon Allah ne. A ƙarshe, minti na 5 yanzu suka rage, yana da kyau tallan da ake a wurin maulidi ɗabi'ar manzon Allah shine wanda Allah ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Duk wata ɗabi'a ya Rasulullah, wa innaka ya kiɗa ba ya kawo inna littaukidi. Idan kana jin larabci, ya kiɗa ba da manzon Allah ya ce wa innaka, kai ya Rasulullah, la wallahi ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'a mai girma. To gurin maulidi ana koya mana ne mu koyi ɗabi'ar manzon Allah. Manzon Allah mai haƙuri ne. Kafirai na Makka, kamar da Shehu Ibrahim yake cewa falawhu wa aluhu utuwan falam yazal bi rifqin wa linin murshidan kullu mubiki. Kafirai sun yi wa manzon Allah ƙiyayya, sun jefa masa Mahaifa, sun jefa masa tumbi, sun cutar da sahabbansa. Annabi ya yi hijira, suka je yaƙin Uhudu bayan an yi Badar, suka shahidantar da sahabban Annabi guda 70 a yaƙin Uhudu, wanda kowane yaƙi ko kuma kowace lokuta a lamarin manzo Allah wato wani darasi ne. Aka yi masa wannan abin, aka cutar da Sayyidina Hamza, aka kashe shi. Haka nan suka yi gayya a Ahzab: idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajir wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Amma a ƙarshe da manzon Allah ya zo fatawa Makka, ya kama kafirai gaba ɗaya. Wa hal mana ulma tawafa bi baitihi bi Makkata yawmal fatihi waqta buha'i, kamar yadda Sheikh Ibrahim ya ce faɗa. Shin sun hana manzon Allah ya zo ya ci Makka da yaƙi? Ya kama su, suka yi tsuru bayan da abin da suka yi masa a irin Da'ifa, a kora daga Makka ya tafi Madina ana neman rayuwarsa. Amma yanzu sun zo hannu. Annabi ya ce: "Ma zanantum anni fa'ilu bikum?" Yanzu kun zo hannu, me kuke tsammanin zan muku yanzu? Sai na Ali ya ce: "Ku ce masa alqurba, alqurba, anta karimun ibnu karimin ya Rasulullah, alqurba, alqurba, fa abqa wala tasriba." Qala saburu. Manzo Allah ya ce: "Izhabu wa antum tulaqa." Annabi ya musu afwa. Annabi mai kyauta ne. Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin kasidarsa, yana cewa: "Wa salli ya rabbana wa salliman ala wa bil aqaya biyum nahu isra'u." Allah, kai salati, kai taslimi ga Annabi Muhammadin da yake bayar da kyauta dama da hagu. Annabi kyautar da ya bayar a ranar yaƙin Hunainu, ga jarumta, ga kyauta. Idan ka koma littattafan sira ingantattu, idan ka lissafa kuɗin da Annabi ya bayar na zinari a ranar yaƙin Hunainu a wannan shekara ta 2024, a wannan shekara ta 1446, kuɗin zai baka kwadraliyan 2 da tiriliyan 125, kuɗin da Annabi ya bayar rana ɗaya. Wallahi Annabi Muhammad kenan. Motsar a ɗaya ne biyun nahu wai surahu. Annabi mai afuwa, mai kyauta, mai haƙuri, mai gaskiya, mai amana. To mu mutanen manzon Allah mu yi ƙoƙari, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera." Minti 19 na ta cika. A cikin ragowar minti 1, ga waɗanda suke tauna ɗauke-ɗauke, idan masu Facebook sun bi Shura TV ta ɗariƙar Tijaniya, wadda majalisar shura ce, wadda Sheikh Sani Shehu Mai yake jagorantar ta, Khalifa Sayyidi Bashir Shehu Tijani bin Usman yake masa mataimaki, da sauran dukkanin kunzuma malaman na Najeriya suna kan wannan shafi a Facebook Shura TV, ko shafin Facebook na M Aminu Mai Diwani TV, ko YouTube na Awal D Diwani. Duk wannan in an samu za a ga irin waɗannan majalisai da ake ba don mun iya ba, mun tabbata muna gaban malamanmu ne, saboda duniya ta zama globalization, duk inda muka shiga ana ganin mu. Iyakaci mu isar da saƙon abin da malamai suke gaya mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. إلى اللقاء في العام المقبل إن شاء الله. Wanda yake ran Lahadi zan shiga wazana ɗan guguwa insha Allah, ran Lahadi ne za.